Baƙin ciki, fushi, ƙiyayya, riƙo, butulci. Waɗannan halaye bai kamata a same su a wajen wanda yake musulmi ba ma, balle wanda ya shiga musulunci kuma ya ƙara da sufanci yana son manzilar ihsani. Saboda haka ba mu ba ta'addanci, ba mu ba tashin hankali, ba mu ba tsinewa shugabanni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Duk yadda kake jin shugabanka bai maka ba, idan ka tsine masa ya ƙara lalacewa, wahala ce za ta ƙaru. A yi musu addu'a Allah ya shirye su, a yi musu addu'a Allah ya taimake su. Idan kuma Allah bai nufin shirye su ba, to Allah ya musanya mana su da waɗanda suka fi su alkhairi. Tsakaninmu ‘yan uwa da ‘yan uwa, wannan ɗariƙa ta ‘yan uwantaka ce, soyayya ce tsakaninmu. Babu ƙiyayya, ba fushi, ba hassada tsakanin ɗan Tijjaniya da ɗan Tijjaniya, kamar yadda babu a tsakanin musulmi da musulmi. Shugabanninmu Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi suna nan. Allah ya raya mana su, Allah ya ƙara musu lafiya. A ci gaba da waƙara su da girmama su da bin umarninsu da ɗaukan jagorancinsu. A haɗa kan al'umma, kada mu yadda da wani abin da zai kawo rabon kai. Haɗin kanmu shine ƙarfinmu. Haka ya kamata wannan yawan namu, kamar yadda muka yi bayani, Maulana Sheikh Ibrahim Niass ya zo shi kaɗai, amma yau mun kai mutum miliyan 50. Bai kamata a ce mutum miliyan 50 sun tashi ba nauyi ba. Ya kamata mu tsaya mu taimaka wa kanmu. Muna godiya ga mai girma gwamna, ya karɓi bakoncinmu, ya karrama mu, ya karrama shehunanmu, ya kyautata ƙarshen kyautatawa. Har mun zama kamar yadda mawaƙi yake cewa, mun zo gidansa amma mu ne 'yan gida, shine baƙo.
يا ضيفنا لو جئتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل.
To, muna godiya.